Shayar da su, ka tufatar da su, in fa kana yin abin da ya kamata kenan. Yawa, kada wani ya ɗauka cewa duk maza haka suke yi, amma dai a shari'a ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka biya mata buƙatar ta na rayuwa baki ɗaya. Ko kyauta ma za ta yi, in ta karɓa, ta karɓa daga hannunka, kuɗinka kai ka nemo, ita kuma ta me ta kashe. Ai mafiya yawan mu kuɗaɗen mu wasu suke kashewa, ba su ba ne ba. Mu dai za ga za mu shigo gida, amma kuma su da la'asariya sai su yi kwalliya, a sai su ba su ce ba su yi kwalliya ba, su sa niqabi, su sa hijabi, su tafi kasuwa, su je su kashe mana kuɗin. Kuma haka ba? Kuma an ka siyo ma sai a zare maka idan ce maka kai baka iya sayayya ba. Kullum mu kenan bayan Allah. Idan muka dawo da kasuwa sai a ce an mana wayo. Fi sabilillahi, yanzu da wa shekaru na ki ce yake, amma ce ai cinikin maza ne ba maka shike da sai mu haƙura, mun san haka ne mu'amalan take.